Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a sabon bidiyo a tashar Arewa Flix. A yau a cikin wannan bidiyon mun kawo muku jaruman Kannywood waɗanda suka gaji iyayensu a wajen fitowa a cikin fina-finai. Wasu sun gaji iyayen nasu ne bayan iyayensu sun rasu, wasu kuma sun gaje su ne bayan iyayen sun yi gwagwarmaya sosai da sosai a masana'antar, sun ja baya daga fitowa daga cikin fina-finai, 'ya'yan nasu suka zo suka maye gurbinsu wajen taka rawa a cikin fina-finai. Ku biyo mu tun daga farkon wannan bidiyo har ƙarshe domin ganin waɗannan jarumai daki-daki. Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku like akan wannan bidiyon. Mun gode, mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Za mu fara da jarumai guda biyu, wato Hannafi Rabilu Musa Ibro da kuma Ummi Rabilu Musa Ibro. Kamar yadda muka sani, Rabilu Musa Ibro fitaccen jarumi ne a masana'antar Kannywood, wanda jarumi ne wanda ya samu ɗaukaka sosai da sosai da tarin masoya a masana'antar. Kuma in dai mutum yana bibiyar masana'antar Kannywood, zai wuya ya ce maka baya jin daɗin shirye-shiryen Rabilu Musa Ibro, domin jarumi ne wanda ya fice wajen barkwanci da dai sauransu. Jarumin ya kasance Allah ya masa rasuwa a 9 ga watan Disambar shekarar 2014, wanda rasuwar tasa ta girgiza masana'antar Kannywood sosai da sosai, wanda har ila yau ana jimami da alhinin rasuwar wannan jarumi. Bayan rasuwar jarumin Rabilu Musa Ibro ne, 'ya'yansa guda biyu, Hannafi da kuma Ummi Rabilu Musa Ibro, suka shigo masana'antar, inda Hannafi Musa Ibro ya karkata wajen maye gurbin mahaifinsa wajen harkar barkwanci da sauransu. Wanda jarumi ne yanzu da yake yawo a kafafen sada zumunta yana yin harkar barkwanci, wato wanda aka fi sani da suna comedy a turance, wanda duk da dai yana fitowa a cikin wasu daga cikin fina-finai na masana'antar Kannywood, wasu wanda ake yi masu dogon zango kamar Gidan Badamasi da dai sauransu. Sai ita ma kuma 'yar uwar tasa Ummi Rabilu Musa Ibro, wadda ita jaruma ce wanda yanzu ta ɗan ja baya daga masana'antar, amma kuma bayan rasuwar mahaifin nata ta yi fina-finai da yawa a masana'antar Kannywood ɗin. Sai dai yanzu ba a ganin ɓullarta a cikin fina-finai da ake yi yanzu a masana'antar Kannywood ɗin. Bayan waɗannan jarumai sai kuma jarumi Mustapha Mijin Yawa, wanda aka fi sani da suna Badaru a cikin shirin Daɗin Kowa. Mustapha Mijin Yawa ɗa ne a gurin fitaccen jarumi, wato Magaji Mijin Yawa. Magaji Mijin Yawa jarumi ne wanda ya ɗebi shekaru masu yawa a masana'antar Kannywood, kuma yana taka rawa a matsayin uba a cikin fina-finai. Duba da yanayin cewar mutum ne wanda ya manyanta, yana da shekaru sosai da sosai. Wanda jarumi ne ya iya acting, ya yi fina-finai da dama a shekarun baya wanda suka yi tashe, kamar irin su fim mai suna Al-Mustapha da dai sauransu. Wanda har yanzu jarumin yana taka rawa a cikin fina-finai wanda sun haɗa da Gidan Badamasi da dai sauransu. To shi ma Mustapha Mijin Yawa ya shigo masana'antar Kannywood ne inda ake tunanin zai maye gurbin mahaifinsa, duk da ma ya kasance yanzu jarumin shi ma ya ja baya, amma kuma har yanzu mahaifin nashi yana cikin masana'antar. Wanda shi ma ya taka rawa a cikin fina-finai wanda suka haɗa da Abarwarai, Daɗin Kowa da ake a tashar Arewa 24 da dai sauransu. Sai kuma jaruma Maryam Booth. Jaruma Maryam Booth fitaccen jaruma ce a masana'antar Kannywood, kuma tana da ɗaya daga cikin jarumai waɗanda suka shigo masana'antar Kannywood suna da ƙananan shekaru, kuma Allah ya ɗaukaka su ya ba su tarin masoya da ƙananan shekarunsu. Wadda jaruma ce yanzu har yanzu bata kai shekara 30 ba, amma ta samu ɗaukaka, ta samu arziki sosai da sosai. Ita ma jarumar ta yi suna ne bayan rasuwar mahaifiyarta, wanda mahaifiyarta ta rasu ne 2 ga watan Yuli a shekarar 2021. Wanda jarumar ita ma mahaifiyarta Zainab Booth jaruma ce wadda ita ma take cikin masana'antar Kannywood. Bayan rasuwar tata, yanzu kuma 'yar tata ta ci gaba da fitowa a cikin fina-finai wanda sun haɗa da Alaƙa da dai sauran fina-finai da jarumar take fitowa a ciki. Sai jaruma 'ya a gurin jarumi Suleiman Alaƙa, wadda aka fi sani da suna Bintalo a cikin shirin Daɗin Kowa. Suleiman Alaƙa jarumi ne wanda ya ɗebi shekaru sama da shekara 20 yana masana'antar Kannywood.
Duk da dai ya kasance Allah bai ba shi ɗaukaka kamar yadda sauran jarumai suke samu ba. Amma jarumi ne wanda ya ba wa masana'antar gudunmawa sosai da sosai ta fannoni da dama. Kuma shi ma jarumi ne wanda ya taka rawa cikin fina-finai da dama tun a shekarun baya har kafin lokacin da Allah ya ƙaddara rasuwar jarumin. Wani jarumin ya mutu ne a ranar 22 ga watan Yuli 2022. Wanda rasuwarsa shi ma tabbas mutane da yawa sun tausaya masa, sannan kuma an yi shaidar cewar mutumin kirki ne jarumin. Duk da jarumin ya kasance kafin rasuwarsa jarumar 'yar tasa Bintalo ta shigo cikin shirin Daɗin Kowa, da ta fito a matsayin 'ya a gurin Malam Kabiru Makaho, wanda har ila yau yanzu wannan yarinya tana cikin wannan shirin, wanda mutane da yawa suke tunanin ita ce za ta maye gurbin mahaifin nata. Muna fatan Allah ya ji kansa da sauran musulmi baki ɗaya. Sai kuma jaruma Maryam Bukar Hassan, wadda take 'ya a gurin jaruma Hauwa Maina. Jaruma Hauwa Maina fitacciyar jaruma ce a masana'antar Kannywood, wadda ita ma ta taka rawa shekaru da dama a masana'antar kafin ita ma Allah ya ƙaddara rasuwarta. Wadda ita ma jarumar ta rasu ne a 2 ga watan Mayu 2018. Bayan jarumar kuma ta rasu, ya kasance dama 'yar tata Maryam Bukar Hassan ta kasance 'yar gwagwarmaya ce kuma mawaƙiya, marubuciya, mai gwagwarmaya wajen ƙwato 'yancin mata da dai sauransu. Duk da ya kasance 'yar tata ba ta yi shura wajen fitowa a fina-finai ba, amma kuma mafi yawan mutane sun san ta a social media duba da yanayin cewar gwagwarmaya da take yi da kuma rubutu da nusar da mata kan wasu abubuwa da matsalolin da mata suke fuskanta na matsalolin rayuwa da dai sauransu. Jarumar dai bata ba da ƙarfi wajen fitowa fina-finai ba, sai dai ta ba da ƙarfi wajen social media, wanda mutane da yawa sun san cewa 'ya ce a gurin Hauwa Maina, wasu kuma ba su sani ba. To wannan kaɗan kenan jaruman da suka gaji iyayensu kenan ko kuma wasu aka san su bayan rasuwar iyayensu. Muna fata kun ji daɗin wannan bidiyo. Kar ku manta ku danna subscribe sannan ku danna liking akan wannan bidiyon. Mun gode, sai mu da ku a bidiyo na gaba. Bisalam.